Siyasar Kwankwasiyya, wadda Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso ya assasa ta, ta kasance ɗaya daga cikin manyan tafiya da suka sauya yanayin siyasa a jihar Kano da ma arewacin Najeriya gaba ɗaya. Tun daga lokacin da Kwankwaso ya fara jan hankalin matasa da masu ra'ayin sauyi, tafiyar ta samu karɓuwa sosai, musamman ta hanyar gina aƙida da tsari mai ƙarfi. Amma kamar yadda aka saba a siyasa, duk tafiyar da ke da ƙarfi da tasiri tana fuskantar ƙalubale da rikice-rikice na cikin gida, musamman idan aƙida ta fara karo da buƙatu. A baya-bayan nan, ficewar wasu fitattun 'yan siyasa daga jam'iyyar NNPP da tafiyar Kwankwasiyya ya janyo cece-kuce da tambayoyi masu zurfi. Waɗanda suka fice ba wai kawai 'yan majalisu ba ne, har da waɗanda aka ɗauka a matsayin makusanta na Kwankwaso. Sanata Kawu Sumaila, Kabiru Alhassan Rurum, Abdullahi Sani Rogo da Abdulmumin Jibrin Kofa sun kasance cikin jerin waɗanda suka raba gari da tafiyar Kwankwasiyya a baya-bayan nan. Wasu da ficewar siyasa, wasu kuma da ficewar aƙida. Wannan yana nuna cewa akwai matsala da ke ƙara bayyana a cikin tsarin jagoranci ko kuma fahimtar siyasa a tafiyar. A gefe guda kuma akwai tsofaffin makusanta da suka fara tafiya tare da Kwankwaso tun lokacin PDP, kamar Abdullahi Umar Ganduje, tsohon gwamnan jihar Kano, da Murtala Sule Garo, Abdullahi Abbas da Rabiu Suleiman Bichi. Waɗannan sun rabu da Kwankwaso tun kafin zuwan NNPP, kuma sun kafa sabbin tsare-tsare da suka saɓa wa ƙidar Kwankwasiyya. Wannan ya nuna ƙarar cewa tafiyar ba ta da sauƙin jurewa da saɓani, musamman idan mutum ya fara samun karɓuwa ko tasiri da ya wuce iyaka. Zarge-zargen da ake yi wa Kwankwaso na cewa yana da tsarin siyasa mai kama karya ba sabo ba ne. Wasu na ganin cewa duk wanda ya hau matsayi a tafiyar ba zai iya yin tasiri ko yanke shawara ba ba tare da amincewar Kwankwaso ba. Wannan tsarin na iya janyo ficewar mutane da dama, musamman idan suka ga cewa ba za su iya ci gaba da tasiri ba. A gefe guda kuma akwai waɗanda suka ci moriyar karɓuwar Kwankwaso wajen samun zaɓe, amma daga bisani suka juya masa baya. Wannan ya nuna cewa siyasar moriya da rashin aƙida na taka rawa sosai a ficewar wasu daga cikin mabiyansa. Sharhi da muƙalu da dama sun taɓa wannan batu. Wasu sun bayyana Kwankwaso a matsayin mai ƙarfin jagoranci da tsari, amma kuma ba mai sauƙin jure saɓani ba ne. Wasu kuma sun ce mabiyansa da ke ficewa ba su da haƙuri da tsarin tafiyar, kuma suna son su samu 'yanci da iko fiye da yadda tafiyar ke bayarwa. A ƙarshe, siyasa ba ta da tabbas, kuma tafiyar da ke da ƙarfi tana buƙatar sauye-sauye da sabbin dabaru don ci gaba da jan hankalin jama'a. Ficewar makusanta da tafiyar Kwankwasiyya ba lallai ba ne laifi ne na ɓangare ɗaya. Kwankwaso na da alhakin tafiyar da tsarin da zai jure saɓani da kawo sauyi, yayin da mabiyansa kuma ke da alhakin bin aƙida da fahimtar tafiyar ba tare da son zuciya ba. Siyasa ta fi komai buƙatar haƙuri, juriya da fahimta. Idan tafiyar Kwankwasiyya za ta ci gaba da jan hankalin jama'a, dole ne a sake duba tsarin jagoranci da kuma yadda ake tafiyar da al'amura na cikin gida.